Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan mafarkin zomo. Abdulgani Annabu da si a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 19, yana tambaya, yana bayani akan mafarkin zomo, wanda da Larabci suke kiransa arnabu. Yake cewa wata mace ce, in ka kama zomo za ka aure ta, in kuma kaga ka kama zomon kayan kashi, mai yiwuwa za ka aure ta ba za ta daɗe da kai ba, za ta mutu ko kuma ku rabu. Shi zomo wani lokaci yana nuna wani mutum ne wanda yake mai ha'inci. Wani lokacin zomo wata mace ce mummuna mai mugun hali, ko kuma kyakkyawa amma mai mugun hali. Wanda ya ga ya samu zomo zai samu wata mace mai kyau irin yadda zomon yake da kuma laushin jiki da sauransu. Duk wanda ya ga ya ci namanta, ya ci naman zomo ko a fatar zomo, zai samu wani alkhairi amma wanda yake kaɗan daga hannun wata mace. Wanda ya samu watan zomo, mai yiwuwa zai samu ɗa ne, za a yi mai haihuwa. Sai dai gabansa akwai ɓacin rai da wata masifa da wata wahala da za ta ɗan same shi, wallahu a'lam.